Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 32. Kun samu ƙaunata da soyayya ta fiye da yadda mu ‘ya'yanta ba mu samu ba a wasu ɓangarorin. To ban sani ba kowanne kike kallo a cikin kanki, kike ganin za ki amince da Tahir don ki saka Gwaggo da irin ƙaunar da take nuna muku, tunda ita ta nuna tana son Tahir ɗin. In dai haka ne, to kuwa wannan babban kuskure kike ƙoƙarin yi wa rayuwarki. Dan a wancan zuwan da kika yi nan, na gaya miki burin Gwaggo shine kawai ta ga cewa ta aure da ke, saboda tana ganin shine cikar duk wani gata da za ta yi miki. Baya burin take aure Tahir ba. Wataƙila dan baki kawo mata kowa ba ne kika ga hankalinta ya tsaya akan Tahir ɗin. Don haka idan kika ce kin amince da shi alhalin ba kya son sa, to tabbas kina shirin gurgunta future ɗinki ne, Safina. Saboda na farko ba tare da Gwaggo zaki zauna da Tahir ba. Da an ɗaura muku aure an gama sha'ani, kowa zai matsa gefe ne ya baku waje ke da shi. To idan har ba kya son shi, ki gaya min ta ina za a samu wannan juriya da tausayin da ke tsakanin mace da mijinta. Ya yi tambaya yana ci gaba da nazarin fuskarta, yadda idanunta suka kumbura kamar ta yi kuka mai yawa, duk da cewar ƙasa take kallo ba fuskarsa ba ma. Amma daga inda yake zaune, yana hango yadda gashin idanunta ke jiƙe sharkaf da hawaye har yanzu. Sai ya wata guntuwa ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da magana. Safina, Tahir kamar ɗa na ɗauke shi, tunda a nan gidan ya girma tare da dukkanin yarana. Amma ke ba kamar ‘ya na ɗauke ki ba, kamar Farida. Kamar yadda zan guje wa Farida dukkanin wani abu da zai kawo gargada a rayuwarta, nusar da ita daidai, hakan zan miki kema. Don haka ki gaya min tsakaninki da Allah, kina son Tahir? Ya yi tambayar yana kallonta, idanunsa tsaye kyam a kanta. Ko bayan wuce wasu sakanni kusan 10, kamar ba za ta yi wani motsi ba, sai ya ga ta girgiza kanta kowane ɓangare a hankali, a hankali sosai, kamar cikin tsoron wani zai ganta. Ya ko gyaɗa kansa a take alamun fahimta, sannan ya sake tambaya. To akwai wani wanda kuke magana ne kike ganin shi ya kwanta miki? Wani shirin ba ta yi motsi ba, tana zaune kyam, amma sai muryarta ta fito can ƙasa kamar yadda ta girgiza kanta. Eh, sai ya gunta murmushi da shi kaɗai ya ji shi. A ina yake? Kuma waye shi? Kamar tana jin nauyin buɗe bakinta, amma duk da haka ta ce a asibitin da nake aiki ne, likita ne. Sai ya gyaɗa kansa da wani murmushin. Masha Allah, sannan ya ci gaba. To idan kun yi magana ki ce masa muna neman sa nan da zuwa ranar Asabar. Zan sanar da sauran iyayen naki sai su zo mu karɓe shi. Yadda Safina ta ɗago da kanta a lokaci guda ta kalle shi ya tabbatar da bata yi tsammanin abin da ya faɗa ɗin ba. Kuma bayan ta kalle shi da ta mai da kanta ƙasa ta sunkuyar, sai da ta ɗan jima kamar mai lissafi kafin ta amsa murya tana rawa. To kawu. Tashi ki tafi wajen aikinki yanzu, Allah ya muku albarka. Da haka kawu babba ya rufe zaman nasu, kuma da waɗannan kalamai ne ya buɗe wata sabuwar rayuwar daban ba tare da shi kansa ya sani ba. Wata rayuwa mai cike da tarin ƙalubale da zai haifar da abubuwa masu yawa. Abubuwa masu yawan da waɗanda suke ganin suna tsara rayuwarsu ma ba su lissafa da su ba. Sai dai duk a cikin faɗi tashin da rayuwar ke tahowa da shi kuma, akwai wani danshi, akwai wani sanyi, akwai wata soyayya mai ɗamfarewa a zuciya. Akwai Aliyun da shi kanshi bai san abubuwan da zai iya ba. Ƙofar falon ta buɗe a hankali bayan da Aliyu ya buɗe ta daga waje. Hannunsa ya cire mukullin jikin ƙofar, sannan ya tako ya shigo ciki tare da rufe ta da ƙafarsa guda ɗaya. Wayoyinsa guda biyu da mukullin motar da ke hannunsa ya cilla akan ɗaya daga cikin kujerun falon bayan ya cire takalmansa daga gefen kafet ɗin falon. Da hannunsa ɗaya na hagu ya zare rigarsa ta kafaɗa ɗaya, sannan ita ma ya wullar da ita akan kujera. Ya ji rashin iska a falon sakamakon duka tagogin a rufe suke, amma bai tsaya buɗewa ba, ya nufi ciki zuwa ɗakinsa. Dawowarsa kenan daga Abuja, ko kuma ya ce daga Kebbi, don da Abujan hanya ce kawai ta biyo da shi, ko cikin garin bai tsaya ba, ya nufi tashar jirgin ƙasan da ya kawo shi daga Abuja zuwa Kaduna. Kuma tun a hanya, tun a cikin jirgin yake marmarin yin wanka da zarar ya dawo gida. Don bai san sau nawa ya hango kansa tsaye a cikin banɗakinsa ba, ya sakarwa kansa ruwan ɗumi mai zafi, wanda zai sauka a fatarsa ya wanke duk abin da ke fatar da ma cikin zuciyarsa. Ya hasaso cewar ƙarfin zafin ya tafi da dukkanin maganganun da suka tattauna tsakaninsa da Muhammad. Maganganu ko musu zai ce? Dan babu abin da Muhammad ɗin bai faɗa ba wanda shi bai musa su ba. Kana tunanin rabuwar aure abu ne mai sauƙi, Aliyu?
Kana tunanin bayan ka yi zaman aure da ita lokaci ɗaya za ka iya tashi ka ce ka rabu da ita ta tafi? Ya tuno tambayoyin Muhammad ɗin bayan wani dogon bayani da ya. Zan iya, Muhammad, na san zan iya, saboda idan na ci gaba da zama da ita kamar yadda ka faɗa, ni ne zan ruguza rayuwarta ba Tahir ba. Sai ya haɗe tafukan hannayensa biyu akan leɓensa yana kallonsa, sannan ya girgiza kansa. Ka daina tunanin ƙaddararka a hannunka take. Ka daina tunanin kamar zuciyarka ba ta da rauni, musamman akan abin da yake da waje a cikinta. Da ƙaddara ta a hannuna take, Muhammad, ba na tunanin ni da kai za mu taɓa sanin juna a rayuwar nan. Ina so ka sani cewa duk da ba mu da iko da rayuwarmu, amma muna ɗaukan matakan da watakila za mu iya shaping ɗin ƙaddarar mu rage tasirinta. Amfanin hankali kenan da tunani da ƙwaƙwalwa da Allah ya bamu. Ban san ya aka zuciyata ta sami interest akan yarinyar nan da farko ba, Muhammad. Amma bayan na fahimta, ni na san na yi dukkanin iyakar ƙoƙari na wajen ganin na hana hakan ya tasiri, tunda na san ba ni da future ɗin da zan bata. Da haka a yanzu ma da wannan zaman zai haɗa mu. Ni na san zan iyaka ƙoƙari na, Muhammad. Zan iyaka ƙoƙari na komai ya tafi kamar yadda na tsara. Idan ba haka ba, wataƙila ni zan fi rusa kaina fiye da ita. Sai da lokaci mai yawa ya wuce Muhammad ɗin bai ce komai ba, yana nazarin maganganunsa. Sannan ya ajiye zuciya yana gyaɗa kansa kawai, ba wai don ya yarda da shi ba. Ya ce, na ji wannan Aliyu, amma ta siga da kake shirin auren nata fa. Kana tunanin duk da auren naku yana da wa'adi za ta so haka? Ba ka tunanin kamar za ka yaudare ta ne? Ya girgiza kansa yana kallonsa. Akwai abubuwa da yawa da baka sani game da ni ba, Muhammad. Don haka abin da zan ce da kai shine, wannan ce kaɗai hanyar da za ta zame min mafita, duk da na san hakan ba daidai ba ne. Amma kuma gara wannan ba daidai ɗin ba, da abin da zai faru idan har ban yi hakan ba. Da wannan ya rufe bakinsa, ya rufe bakinsa bai sake cewa komai ba. Kuma tsawon wannan daren da ma a wannan safiyar da ta zo washe gari kafin lokacin tashin jirginsa, sun shafe shi ne cikin shirye-shirye da tsare-tsaren yadda komai zai gudana bi da bi. Sa'idu, wani aminin Muhammad, da shi suka kira suka labarta masa komai da kuma duk abin da suke so, ya kuwa tabbatar masa ba matsala, zai tanadar masa dukkanin abin da suke so da ma irin mutanen da suke nema. Daga haka suka shiga ci gaba da tattaunawa game da yadda abubuwa za su gudana. Muhammad ɗin na ba shi shawarar irin takun da zai ci gaba da bi akan Tahir, alhalin yana ci gaba da shirye-shiryensa. Shi ya sa ma ko kaɗan bai yi tunanin kiran Safina ba, dan sai dare sosai Muhammad ɗin ya bar inda yake, sannan washe gari da sassafe ya zo. Har a mota da ya ɗauko shi zuwa airport zancen da suke ta yi kenan har suka rabu. Amma kuma duk a cikin hakan, duk a cikin maganganun da suka yi, maganganun Muhammad ɗin tun na farko ba su bar kansa ba. Soyayya da kake mata za ta iya tarwatsa ta fiye da abin da kake tunani Tahir zai yi mata. Ruwan shawa da ya kunna ya shiga sauka a jikinsa kamar yadda ya daɗe yana hasashe. Yana jin zafinsa akan fatarsa kamar yadda ya saita shi, har sai da zafin ya yawa ya ji kamar ruwan zai ƙona shi, sannan ya sa hannunsa ya sake saita makunnan, sanyi ya ƙaru a cikinsa. Shi ya san kansa, ya san zuciyarsa, ya san zai iya abin da ya faɗa, zai iya bin tsarinsa kamar yadda ya tsara ɗin. Amma haka kurin yake jin wani ɓangare na zuciyarsa yana ci gaba da dawo masa maganganun Muhammad ɗin, musamman idan ya tuno abin da ya faɗa ɗin cewar aure ba yadda yake tunaninsa ba ne. Amma duk da haka ya san ba zai bar kansa ya faɗa wannan tarkon ba. Ba zai ba, babu abin da zai bari ya canza tsarinsa. Tunaninsa kenan. Wankan da yake tunanin zai zame masa sauƙi, sai ya zama babu abin da ya rage, amma banda tunanin da ke ƙara yawa a cikin kansa, kasancewar a yanzu shi kaɗai ne, babu Muhammad ɗin da suke ci gaba da tattauna al'amarin. Da haka kafin ya iya cinye abincin da ya taho da shi, kansa ya shiga sara da wani irin ciwo da ya kwana biyu bai yi irinsa ba. Ga gajiya, ga damuwa. Dole ya lalubo maganin baccinsa ya sha. Mintuna kaɗan kuwa bayan ya samu ya kulle ko ina na gidan, bacci ya lula da shi duniyarsa. Ba shi ya tashi ba sai bayan sallar la'asar. Yana buɗe idonsa ya tabbatar abin da yake gudu ya faru, ya rasa sallar la'asar ɗin a jam'i. Matsalarsa ta farko da maganin bacci kenan, da kyan ne baka rasa wata sallah akan lokacinta ba. Kuma bayan ya idar da sallar da ya kalli wayarsa, sai ya tarar da miss call ɗin Safina guda ɗaya jal yana yawo akan sikirin ɗinsa, tare da wani ɗan guntun saƙo. Antajiya ta buɗe ƙofar falonta a lokaci guda da idanunta suka zare saboda mamakin ganin Safina a tsaye. Tana daga ciki ta jiyo ana ƙwanƙwasawa daga can waje. Da yake akwai almajirinta da ke sharar ganyayyakin shukan da suka faɗo a compound ɗin, sai ya je ya buɗe gate ɗin. Tana kicin ne tana wanke-wanke, don haka bata ga wanda ya shigo ba, sai da ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falon, sannan ta tsame hannunta ta taho. Safina, lafiya? Me ya faru na ganki yanzu da sassafe? Daga asibitin kike?
Dai duka waɗannan tambayoyin tana kallon ta ido a zare. A'a anti, daga gidan ka babba nake, ban ma je asibitin ba. Sai kawai ta ji ta ɗauko salati ta dire. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru to? Na ga idonki kamar kuka ma kika yi. Sai ta girgiza kanta. Ba wani abu ne ya faru ba, kawai wata magana na zo mi. Da haka ta bata hanya suka shiga ciki, jikinta na rawar tare da dan abin da za ta ji. Kuma minti 10 bayan hakan, bayan ta gama labarta mata duk abin da ya faru, tana kallonta da rashin fahimta a fuskarta ta ce, ni ban gane ba Safina. Wai tun farko me ya kai ki wajen kawo babban da zancen Tahir? Ta ya zaki je ki ce zaki aure shi bayan duk magana da muka yi? Ta girgiza kanta. Wallahi an taje ni ban sani ba. Kawai ji ne kaina ya kulle, abubuwa sun cakuɗe min. Kuma ya ƙi ya haƙura. Na ji kawai gara na je na gaya kawo babban ya yarda ko zan samu sauƙi. Antajiya ta girgiza kanta. Gaskiya akwai alamun tambaya akan Tahir ɗinnan Safina. Ni haka kurin ban yarda da shi ba. Ke ni tun shekarun baya da naji an ce wai ya ajiye karatun da yake yi ya koma kasuwanci nake kallon sa wani iri. Gashi yanzu ya rabu da matarsa ba daɗewa kuma ya zo yana bibiyar kira na tsaka. Sannan kuma duk da na san ba kya son sa, kin gaya min da bakinki. Ko tsam sai kawai ya zo ya ce ki amince da aurensa sai ki ce to? Gaskiya akwai alamun tambaya a lamarin nan. Safina bata ce komai ba, don watakila bakinta ya kulle ne ta ma rasa me za ta ce ko me za ta ɗebo a cikin kanta da ke mata nauyi har yanzu. Anta Hajiya ta sake jinjina kanta. Amma yaushe alaƙar ku da shi wannan likitan ta yi nisa haka? Ba daɗewa, kuma ni ban ma gama sanin intention ɗinsa a kaina ba. Ban ko ce masa na amince da shi ba. Shi yasa lissafi na sake ƙwacewa yanzu anti. Tun daga shi kawo babba ya ce wai ranar Asabar ɗin nan ya zo. Ban san ta ya zan faɗa masa ba. Ban san ta ya zan ɓullo komai ba. Me abin wahala a ciki Safina? Ta tambaya. Ba dai kin ce dama jiran amincewar ki yake ba? Kawai ki gaya masa komai. Idan har da gaske yake ina mai tabbatar miki sai dai ma ya farin ciki maimakon abin da kike tunani. Ta ɗago ta kalle ta, ta gyaɗa mata kai alamun tabbatarwa. Yanzu abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Ki ajiye maganar Tahir a gefe kamar yadda kika yi a baya. Ko wayarsa kar ki sake ɗauka balle ma ku yi magana. Shi kuma wannan ki bar shi da suka kawo babban, tunda magana ta je wajensu yanzu. Su idan suka gana da shi na tabbatar za su fahimci komai a kansa. Don haka duk abin da suka faɗa sai ki amfani da shi. Kin ga kin hutar da kanki komai zai zo miki da sauƙi. A hankali Safina ta shiga gyaɗa kanta tana jin shawarar na zauna mata. Amma a lokaci guda da tunanin Tahir ya taho ya buga wani abu a cikin kanta, sai ta kalle ta tace to amma anti yaya Tahir ɗin fa? Idan ya je ya samu kawo babban, bata ƙarasa ba ta katse ta. Ko ya je wajen sa ke ma ke san kawo babba ba zai yi komai ba ba tare da izinin ki ba. Zan tabbatar miki ma ko bai yarda da wannan likitan ba, ba zai aura miki Tahir ba. Ta sake gyaɗa kanta cike da fahimta da kuma son kore abin da yake yawo a cikin kan nata. Kuma a lokaci guda sai ta ji ƙirjinta na washewa, nauyin da ta taho da shi a cikin kanta ma da ƙirjin nata suna raguwa kamar suna bin iska. Da haka Antajiya ta ci gaba da kwantar mata da hankali tare da nuna mata cewa komai zai tafi daidai. Dama babu zancen zuwan ta aiki, dan da ko ta je ɗin kawai za ta samu waje ne ta ƙarasa ɓangaren aikinta kawai, wanda idan ta ga dama ma za ta zauna ne a gida ta yi, tunda ba kowa ne ke shigowa ba. Ita ma kawai saboda shige da ficen jama'a gidansu ne yasa take tafiya ta yi nata a can. Suka yi girkin rana suna ta hirarsu bayan Antajiya ta bata wata doguwar riga ta canza kayanta. Sai Safina ta ji kamar an sa rariya ne an tankaɗe abin da ke damunta. Don kafin azahar da suka yi sallah suka ci abinci, ta ji ta wasai suna ta hirarrakinsu. A cikin hirar ne ma take faɗa Antajiya ya rabanta da Aliyu. Ai kuwa da ta fara faɗa kamar ta ari baki tana ta mamaki da juya irin shashancin da ta yi. Tunda a ce wata ai tun lokacin da suka saba waya bata ji shi ba, ya kamata ta kira ko ta tura masa da sako don jin lafiyarsa. Gaskiya Safina dole duk saurayin da ya zo wajenki ya gaji ya tafi da kansa. Ke in banda wannan aikin babu abin da kika iya ba muhimmanci ne wai a rayuwarki? In abu na damun ki ma sai dai kawai ki ta juya shi a ranki kina na kufurci. To ni dai Allah ya sa idan kin yi auren ma ba haka zaki zo ki ci gaba da yi ba. Maza da yanzu idan su ya buɗe, in biki ajiye duk wani nuku-nuku da kunya a gefe cikin gidanki ba, ai ba za ki ga daidai ba. Sai kawai ta yi dariya tana kallanta ta ce kai anti, ba wani kai anti, Allah ya kai mu auren naki. Wallahi ba za ki bani wahala ba Safina, kin ji ma na rantse. Hali za ki canza, duk wannan nuku-nukun naki a ɗakin gogo za ki bar shi. Ita ta sa ta ɗauki waya ta ce ta je ta kira shi. Tana goye da Na'im ma sai da ta sa ta sauke shi akan kujerar falo, wai kar ya tashi ya ƙwalla mata ihu a waya, tunda shi salon tashinsa daga bacci kenan. Kuma da ta kira sau ɗaya bai ɗaga ba, sai ta ji ba za ta iya sake kira ba.
Gwara ta tura masa da text kawai, don haka ta rubuta, "Assalamu alaikum. 2 days. Felt a little strange without hearing from you. Allah ya sa lafiya." Sai da ta yi ta karanta rubutun tana jujjuya shi a ranta, tana son ta ga idan ya fito ba tare da ta nuna zaƙuwarta ko wani abu ba, sannan ta tura. Ta ajiye wayar ta koma suka ci gaba da harkokinsu. Kuma sai da aka yi la'asar sannan ta fito da niyyar koma gida. Suka tsinkar Gwaggo zogale a bayan gida an ta hajiye ta tafi mata da shi. Gwaggo ta yi ta murna kuwa ganin zogalen kafin ta koma tana faɗin, "Yanzu dama zogalen nata yayi ganye haka, amma duk sanda za ta taho sai dai kawai ta wanko kafarta ta taho ita kaɗai. Ko iya wanda zan sa a bakina ai ta tsinko ta dafa min. Allah ya kai mu ta zo. Ni sai in dinga tuna mata tunda ita bata san ya kamata ba." Safina tana murmushi bayan ta cire hijabinta ta ce, "Gogo, ke da Antajiye dai kamar kaka da jika, kullum haka kuke." Ukti da ke kallo a gefe ta ce, "Wallahi Anti Safina, ni da sunan Hajiya Umma ne ma da Antajiyayen sai in ce ko shi yasa dan sunan kishiyarta aka saka mata." Sai kuma ta jiyo ta kalli gogon ta ce, "Ko dai alhajin naku ya taɓa son wata mai suna Aisha ne?" Wani murfin kwano da ke gefen gogo ta ɗauko ta jefa mata har inda take. Ta miƙe ta kauce da sauri tana dariya tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri gogo. Ashe dai zuciyar 'yan matan har yanzu tana nan. Ukti, in biki shiru ba ranki zai ɓaci wallahi. Allah ya shirye ki." Safina ta faɗi tana dariya ita ma, sannan ta bi hanyar ɗaki. Tana jiyo Ukti na ci gaba da tsokanar gogo, ta canza kayan jikinta, ta sa wata doguwar rigar material mai fale-fale mara nauyi. Sannan ta cire ribbon ɗin gashin ta ma don kanta da babu kitso ya sha iska. Har yanzu tana jin kamar bai gama koma mata daidai ba. Wataƙila an jima sai ta je iya Nana ta yi mata ko kalba ce kar ya ci gaba da yi mata ciwo. A cikin jakarta ta lalubo wayarta. Tana kunna ta kuwa miss call ɗin harafin A har guda uku ya nuna a kan screen ɗin. Ba shiri hannunta ya buɗe lock ɗin wayar ta danna nan ba kira. Kiran ya tafi da yawa kamar zai tsinke kafin aka ɗauka. Kuma sai da wasu sakanni suka wuce kafin ta ji wani abu kamar ajiyar zuciya ko haki a cikin kunnenta. Aliyu ya samu wani benci a cikin gym ɗin ya zauna yana ƙoƙarin cire bandage ɗin da ya naɗe hannunsa da shi, yayin da hannun nasa ke riƙe da waya a kunnensa. Ƙoƙari yake saita numfashinsa tukunna don yana tsaka da training ɗinsa ne na dukan wannan punching bag ɗin. Idonsa ya gano masa kiran Safina da ke shigowa wayarsa da yayyar a ƙasa. Baya son kiran ya katse tunda sun samu miss call sun ɗazu. Da haka a lokaci guda ya tsaya ya danƙe punching bag ɗin da hannunsa ɗaya, sannan ya sunkuya ya ɗauki kira. Sai da ya ƙoƙarin saita numfashinsa sosai sannan ya kara a kunnensa. Amma duk da haka bai iya magana a lokaci guda ba sai da ya samu waje ya zauna tukunna. "Assalamu alaikum," ya ji ‘yan muryarta ta faɗa a cikin numfashin da yake yi. Sai ya rufe idanunsa ya buɗe, ya ƙara saita numfashinsa sosai a cikin kunnenta, sannan muryarsa ta fito. "I missed you. I miss you terribly. I missed you a duk tsakanin awannin da muka yi ba mai waya ba. I missed your voice and how you make me feel." Safina ta rintsa idanuwanta gaba ɗaya a lokaci guda, yayin da take jin kamar wani ya sa hannu ne yana ƙoƙarin sake saita komai nata daga karkacewa da ya karkacewa da a cikinta aka so samun wata baraka mai girma. "Ina gaya miki duk abin da kika kasa faɗa a text ɗinki ne, Safina. Saboda ni ba zan iya ɓoye feelings ina kamar yadda ke kike yi ba." Muryarsa ta sake faɗa a kunnenta, sai kawai ta yi ɗan murmushin da har ya jiyo sautinsa, sannan ta ce, "Ni ma ba ɓoyewa nake ba." "Nye?" Ya amsa playfully. Dan shi kansa da jin muryar tata, yana jin kamar nauyin zuciyarsa da ya gargaɗo shi zuwa gym ɗin yana ƙoƙarin sake mazauni ne. "To gaya min, me kike yi?" "Kawai ina son tabbatarwa ne shi yasa." Sai ya mai da waya hannunsa na hagu da ya cire bandejin, ya fara ƙoƙarin cire na daman, sannan ya ce, "To ki gaya min. A space ɗin da na baki kwana biyun nan kin tabbatar?" Ya yi tambayar ne ba don yana tunanin zai samu wata gamsasshiyar amsa ba, sai don kar ma ta tambaye shi abin da ya hana shi kira nata a cikin lokacin, don bai san amsa da ya dace ya bata ba. Ya je tsara yadda zai aure ta ne ta sigar ƙarya, yaudara, ko kuma kai tsaye ce hanyar da bata dace ba. Amma ga mamakinsa sai kawai ya ji ta ce, "Ina tunanin na tabbatar ɗin." A lokaci guda ya tsaya da ƙoƙarin cire bandejin da yake. Ya ji girman magana sosai a ƙirjinsa. Sai kuma ya rufe idanunsa ya buɗe sannan ya ƙoƙarin haɗe yawu a cikin maƙogaransa. Kana ya furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Safina ta yi tata ajiyar zuciyar ita ma, hamdala da ya tana sa ta ji girman magana da ta faɗa ɗin. Amma abin da ya faɗa na gaba ya tsaye da dukkanin tunaninta da ma numfashinta gaba ɗaya. "Kina ganin za su bani kenan da sati guda, Safina?" Safina ta yi ƙoƙarin tattaro dukkanin nutsuwarta da ma numfashinta, ta yi ajiyar zuciya tare da haɗa wani abu a maƙogaranta, sannan ta ce, "Ba da gaske kake ba ko?"
Aliyu ya ƙara sayar da bandejin hannunsa, sannan ya dawo da wayar hannunsa na dama. Idanunsa na kallon can gaba cikin gym ɗin inda sauran mutanen da ke ciki ke ta harkokinsu, ya ce, "Da gaske nake, Safina. The idea of having you as mine is too scared for me to joke with." Wani nauyi ya ƙaru a zuciyarta. Ba shiri ta rufe idanunta tana jin nauyin kalaman da ba sai ya maimaita su a cikin kanta ba. Dan ma'ana da tasirin da suka taho tare da shi kaɗai ya isa ya sa su yi ta zagaye a cikin kan nata tsawon lokaci. To fa, nesa ta matso kusa. Wai Hausawa suka ce ba a bori da sanyin jiki. Ga duka alamu dai Aliyu da zafi-zafinsa ya zo. Kuma ya ɗauki aniyar bawa Tahir mamaki. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.